Jama'ar musulmi, kowa ya je ya haƙuri wajen zama da iyalinsa. Watan abun nufi, ina nufin matarsa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan maluman musulunci, shine a Sheikh Abu Zaidi Alkirawani, a marubucin littafin Risala, wannan Risala da muke amfani da ita ala mazhabil Imami Malik. Malamai sun ce a Sheikh Abu Zaid yana da mata kangararriya ƙwarai da gasken gaske, wanda wannan matar tana cutar da shi iya cutarwa, cutar wanda ya kai makura. Amma idan ɗalibai suka shigo suka ce, "Yau labudda malam sai ka sake matan nan," sai ya ce, "A'a, ni ma da kuka ga ina rayuwa a duniyar nan akwai laifuffukan da nake ma Allah. La'alla laifuffukan da nake ma Allah ne yake mun azaba da wannan muguwar matar, dan in naje lahira kafin nan ya kare sai yafe mu." To kai mai muguwar mata, wataƙil rahama ne, ka ƙara haƙuri, ka ƙara daurewa, ka ƙara cijewa, da a cutar da kai da ka cutar gwanda a cutar da kai. Da haka kowa ya je ya daure, ya yi haƙuri, ya zauna da matarsa. Duk wanda bai yi haƙuri da mace ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai ya karya ta. Karya wannan sakewa ne. In mutum zai sake 100 ya ƙaro, to irin ta zai sake aurowa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon zama lafiya da mu da iyalanmu, Allah kuma ya kara musu albarka.